Ta ce, "Baban gida, ni amarya ce. Tsakani da Allah so nake kamar haɗi na ƙarshe wanda babu wata mace da za ta fi ni girma da matsayi a Saudiya. Girma ina so in ainihin rikita ango, in saka shi a loko, in caje shi tsaf. Eh, koyaushe ji ni sabuwa, ba ma zai yi sha'awa wata balle ya ƙara." Ni ce mata an gama, ai aikin mu ne an gayyaci gwaiwa lilo. Wannan na sanyi ne. Na sanyi ne wannan don ta ɗan wanke mara ta sosai. Wannan in ta sha zai wanke mara sosai. Ga Hausa bajin shi ma in ta saka guda ɗaya zai fito mata duk wani datti da yake gabanta, kuma zai matse ta, zai tsuke ta sosai. So kuma ga caje kanka, kun san shi ma caje kanka, kuma ga yanan da 'yar wayarsa ya sa hannu domin ya cire ke neman da ya miƙa mata saboda tsaro. Ga rufin asirin mata, ga sabulun sa, ga kuma ainihin laƙanin. Sannan sawagen tare ba ke kira na yawa. Sannan ne ga kuma wannan bujan kishe kafsa shi a loko tafkin mata, ga tsimin lahaula, ga zumar kotun ƙolar raba gardama, ga kuma gumbar madara, ga daɗi ga aiki. So ga kuma sharifiyar humra. So ga sunan dai a taƙaice wannan. To amarya ta sha gyara tsakani da Allah. Wannan amarya ba ƙarya ta sha gyara, irin gyaran da na san washe gari bayan ango ya fita za ta kira ta ce, "Baban gida, turo akawun, naira zan saka ma ko riyal, saboda fa ba ƙarya mutumin ka ya haukace."